Girma. To wannan yin wannan mutum idan ya ƙi faɗan gaskiya, ya ɓoye gaskiya, to wannan gaskiyar shine kamar ni'ima. Wato addinin nan fa ni'ima ce babba. Duk mutumin da ya ƙaryatar da shi, ya yi ƙoƙarin ya ɓata shi, ya yi ƙoƙarin ya ɓoye abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin addini, to shi wannan bayan kuma shari'a ta zo ta same shi, fa inna Allah shadidul iqab, wato lalle lalle Allah Subhanahu wa ta'ala azabansa shadidul iqab, azabansa mai raɗaɗi ne. Shadidul
زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب.
زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. زين للذين كفروا, wato an kyawata kaman abu, an kyawata ko hussina lillazina jahadu, wato an kyawata a wato mutanen da suka ƙaryatar ko kuma sun ƙi bin shari'a, sun ƙi bin shari'a, wato su kafirai kenan. Zuyina lillazina kafaru, Allah ya kyawata musu wato alhayatud duniya, wato kafirai wanda suka ƙi yadda cewa Allah Subhanahu wata'ala ɗaya ne, manzonsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sun ƙi karɓan wannan. Allah ya kyawata musu wato rayuwa na duniya. Allah ya kyawata musu shi, zuyina lazina kafaru alhayatud duniya, ya kyawata musu rayuwa na duniya, wato daga cikin abun da ya safi sha'awa, mata ne, a abinci ne, a gidaje ne, kuɗi ne, Allah ya kyawata musu ita wannan rayuwa ta duniya. Wa yaskharuna min alladhina amanu, wa yaskharuna min alladhina amanu, wato suna yin istihza'i, suna yin izgili da mu'minai. Wa haula allazina yakhshawna rabbahum fawqa jami'il kuffar, su kuma wayannan mu'minai, wa yaskharuna min alladhina amanu, su izgili da suke yi da wayannan mu'minai, walladhina taqaw fawqahum yawm alqiyama, su wayannan mu'minai wanda suka ji tsoron Allah, to lalle lalle suna saman su ranar tashin gobe alkiyama, wato darajan su na su mu'minan yana saman su wayannan kafirai. Wallazina kafaru wallazina sharabu yawm alqiyama haisu yudkhiluhum Allah, don Allah Subhanahu wata'ala zai daga darajar muminai ya sa su aljanna, sa'annan su kafirin su kuma a azabtar da su a cikin wutan jahannama. Wallahu yarzuqu man yasha'u, shi Allah Subhanahu wata'ala yana arzukta wanda ya ga dama, min khalqihi bighairi hisab, yana arzukta wanda ya ga dama daga cikin halittansa, bighairi hisab, ba tare da wani lissafi ba. Na'am.
كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Kanan nasu, wato da mutane a can da sun kasance wato jama'a ne guda ɗaya. Kanan nasu ummatan wahidatan, mutane a da sun kasance jama'a ne guda ɗaya, al'umma ne guda ɗaya. Muttafiqina alal iman, wato sun yi ittifaqi akan imani da Allah Subhanahu wa ta'ala. Sun makhtalafu, daga baya kuma sai suka samu saɓani cikin al'amari da ya shafi addinin musulunci. Fa ba'asa Allahu nabiyina, sai Allah Subhanahu wa ta'ala Ya aiko annabawa, du'atul lidinillahi. Wayannan annabawa da ya tura su da manzanni, ya aiko su ne saboda su yi kira wa addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Sukan yi bishara ga duk mutumin da ya bi Allah, ya bi manzanninsa, ya kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Wayannan annabawa suna masa bishara da shiga aljanna. Sa'an nan kuma muhazzirina, sa'an nan kuma suna kaman wato suna kaman warning, su yi warning a wannan ko suna gargaɗi, na'am, suna gargaɗi wa mutane, wato kafirai wanda suka kafirce da wuta, da cewa za su shiga wuta. Kullum aikin manzanni shine su yi bishara ga wayanda suka yi imani, ranar gobe alkiyama Allah zai sa su aljanna. Kuma wayanda suka yi muhazzirina kuma suna kaman warning, suna gargaɗi wa ainihin wanda suka kafirce da Allah subhanahu wata'ala da shiga wuta. Wa anzala ma'ahumul kitaba, shi Allah subhanahu wata'ala sai ya saukar da wayannan annabawansa, ya saukar da littattafai daga sama. Wayannan littattafai da ya saukar da su, su ne kaman altaura da su al'injil da su azzabur da alquran da su suhufi Ibrahim wa Musa. Wayannan duka littattafan nan Allah ya saukar da su, wato Allah ya saukar wa annabawa don su gaya wa mutane gaskiya kuma su bi gaskiya. Liyahkumu biha, liyahkumu bima fiha bainan nas, don wayannan littattafan su yi hukunci tsakanin mutane akan abin da suka yi saɓani a ciki. Wa makhtalafa, sa'an nan kuma ba a samu saɓani ba akan al'amarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai saɓanin da aka samu kawai an samu ne daga mahassada da kuma azzalimai kafirai, wanda Allah subhanahu wataala ya ba su littafin Attaura ba su yi aiki da shi ba. Sun san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi ne, amma ba su yi aiki da abin da ya zo na cikin littafin Attaura. Sa'an nan wannan wa arafu ma fiha min al-hujaj wal ahkam, kuma sun sani cewa a cikin wa'annan littattafai su Taura da Injila sun yi magana cewa lalle akwai hujjoji da dalilai da hukunce-hukunce wanda suka tabbatar da abin da Allah subhanahu wataala yana kira a gare shi, shine wato a kadaita Allah, sa'an nan kuma a bi manzanninsa. Sai Allah ya yi taufiƙi wa su muminai da falalansa. Su muminan suka yi imani, suka karɓi addinin Musulunci, kuma ba suna bambanta tsakanin wato shiriya da kuma batawa. Wa ma'rifati makhtalafu fihi, sa'an nan kuma sukan san akan mene aka samu saɓani tsakaninsu da kuma su Yahudawa wanda suna bin littafin nan na Injila. Wallahu yuwaffiqu man yasha'u, shi Allah subhanahu wata'ala yakan yi tawfiqin mutumin da ya ga dama a cikin halittansa ila siratin mustaqim, wato zuwa ga hanya madaidaiciya. Na'am.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. Wato am hasibtum, shin kuna tsammanin ya ku muminai, wato ya ku muminai, kuna tsammanin za ku shiga aljanna, sannan kuma babu wani, wato Allah ba zai jarrabce ku ba da wani bala'i kamar yanda mislama asabal muminin allazina madaw, ga Allah ba zai jarrabce ku ba da wani bala'i kamar yanda ya jarrabci wato mu'minai kafin ku musulmi kenan.
Wato jarrabawa da aka yi wa muminai shine minal ba'sa'i, masatumul ba'sa. Wato Allah ya jarrabci mu'minai kafin ku, ya jarrabce su da ba'sa, wato talauci, da kuma addarra. Addarra kuma shine wato wannan mara rashin lafiya. Wa zulzilu hatta yaqula rasula, sa'an nan kuma an yi wato zulzilu, kaman an girgiza ku, an girgiza su. Wa zulzilu hatta yaqula rasulu wallazina amanu ma'ahu, da aka girgiza su saboda jarrabawa, sai da annabinsu da kuma wa'anda annabawa da kuma wa'anda suka yi imani da su, yaquluna mata nasrullah, suna cewa shin yaushe ne nasaran Allah subhanahu wata'ala za ta zo? Ala inna nasrallahi qarib, wato shi nasara daga Allah ai abu ne mai kusa, Allah zai ba wa muminai nasara. Wato wannan aya tana magana ne akan ibtila'in muminai. Shin mumini kar ya ɗauka cewa zai shiga aljanna kawai gara ɓasa ya shiga aljanna? A Allah subhanahu wata'ala tunda ya tanadi aljanna ranan tashi, ranan gobe alkiyama, to mu'minai Allah yana gaya musu cewa kada fa ku ɗauka, kada ku yi tsammani za ku shiga aljanna kawai ba tare da an jarrabce ku ba. Walamma yatikum masalul lazina khalu min qablikum, ba tare da an jarrabce ku da bala'i kala kala, wanda irin bala'in da aka jarrabci mu'minai irin ku a zamanin da. Wato Allah subhanahu wata'ala yakan jarrabci mumini da rashi, sai kuma ya jarrabci mumini da rashin lafiya, kuma ya jarrabci mumini da tsoro, ya sa tsoro a cikin zukatansu har ya zama mutum ya girgizu, mutum ya rasa ma ina zai tafi. Wayannan duka jarrabawa ne daga Allah subhanahu wata'ala. Har wato shi yasa an fi son mumini duk lokacin da aka samu wato bala'i, idan Allah ya saukar da bala'i, to sai mutum ya rungumi kaddara, ya yi addu'a wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya takaita wannan abun, sa'annan kuma Allah ya sauwaka wannan bala'i yanda mutum zai ci jarrabawa. Don Allah dama yakan jarrabci bayinsa. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam yana koya mana wani addu'a, yana cewa mutum ya yawaita faɗan cewa Allahumma altuf bina fi ma jarat bihi al-maqadir. Wato ya Allah, ka yi luɗufi da mu akan abin da kaddara ta rubuta, abin da alkalami ya riga ya rubuta cewa zai faru da kai, to ba wata mafaka, dole ne zai faru da kai. To sai ka yi addu'a Allah ya takaita wannan, sannan kuma lutufin Allah subhanahu wataala sai ya same ka, sai ka ga jarrabawan ta zama ba ta da wato ba za ta yi tasiri sosai ba. Dole ne mutum ya yi haƙuri da jarrabawa, kuma ita haƙuri da jarrabawa yana da kyau. Duk abin da ya same ka sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, sannan kuma sai ka yi haƙuri. Ba ma sai ka je ka yi ta magana kaza ya same ni, kaza ya same ni ba. An fi son ka yi haƙuri, ka rungumi ƙaddara, kuma ka nemi lutufin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa malamanmu suna koya mana cewa a dinga yawaita ya latifu. Kaga ya latifu, ya latifu ɗin nan, in mutum yana yawan yin ta 129, yadda malamin mu shehinanmu suka bamu 129 bayan kowane sallah, in dai mutum yana yi, ko ma dai a rana ɗaya so ɗaya. Da kuma hasbunallahu wa ni'mal wakil, mutum ya yi ta kaman 450, da kuma ya latif 129 ko 129. To wannan adadi ne mai kyau wajen samun lutufi daga Allah subhanahu wataala. Sai ka ga wani kaddara ma wani abun da Allah ya rubuta zai same ka na daga bala'i sai ya kauce ma gaba ɗaya. Don Allah subhanahu wataala mai iko ne, yamhullahu ma yasha'u wa yusbit wa indahu ilmul kitab. Na'am.
يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Yas'alunaka madha yunfiqun, wato yas'aluka maza yunfiqun, su sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yas'aluka, suna tambayanka, suna tambayanka ya Rasulallah, maza yunfiqun, mene za su yi infaƙinsa, wato mene za su bayar na daga cikin nafaka, wato kaman taimako ko kuma kuɗi ko abin da ya shafi abinci, mene za su bayar fi sabilillah. Maza yunfiqun, wani irin abu ne da kuma wani kuɗi ne da kuma da su waye za a baiwa wannan taimakon, taqarruban ila Allah, don su samu kusanci ga Allah subhanahu wata'ala. To shi Allah subhanahu wata'ala sai ya ce musu, sai ya ba su an samu don Allah, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce anfiqu, ku yi infaqi, ku yi sadaka, ku fitar da ku yi sadaka, ku taimaka wa jama'a daga duk wani alheri da Allah ya sawwaka muku samunsa. Al'infiqu ay khair, ku yi infaqi na wani abu alheri wanda Allah ya ba ku ikon ku fitar da shi na daga cikin kuɗi, wato na wanda aka samu ta hanyar halal. Waj'alu nafaqatakum, sa'an nan kuma shi wannan infaq da za ku yi, wato kaman ciyarwa ko kuma bayar da wannan taimako, ku cire shi ku bayar da shi wa iyayenku, wato ku bayar da shi wa iyayenku, lil walidain wal aqrabin. Sa'annan kuma sai ku bayar da shi taimakon da za ku yi na kuɗi da ciyarwa ko wani abu haka, ku bayar da shi wa al aqrabin, ku bayar da shi wato wa makusantanku na daga cikin mutanenku, kaman kanin mutum ko yayansa ko baffansa da sauransu, su ne ana ce musu al'aqrabuna kenan min ahlikum. Wal yatama, sai kuma ku bawa wato marayu. Idan an ce marayu, al-yatama a cikin Larabci su ne marayu. Maraya kuma shine mutumin da mahaifinsa ya rasu bai balaga ba, wanda shi bai balaga ba shine ana ce masa maraya. Wal muhtajina, sa'annan kuma muhtajin su ne masu neman agaji. Wal muhtajin, masu neman taimako, wanda suna buƙata, mabukata. Wal muhtajin allazina la yamlikuna ma yakfihim, wato mabukata wanda ba su mallaki abin da zai ishe su su ci abinci, su sha, su sa kaya da sauransu. Wal musafir, sa'annan kuma ibn sabil shine musafir, wato matafiyi kenan. Al muhtaj, wanda yana bukatan taimako. Allazi bauda an alihi, matafiyi wanda ya yi nisa daga mutanensa. Wa ma tafalu min khairin fa inna Allah ta'ala bihi alimun. Duk wani abun da za ku yi na alheri, Allah subhanahu wa ta'ala yana sane da shi. Wato wannan aya tana nuna mana cewa shi taimako, idan mutum zai yi infaƙi, zai ba da taimako, to Allah ya ce wanda ya kamata a fara bashi taimakon shine, in Allah ya yassare maka, su ne iyaye, alwalidain. Su iyaye ba ma taimako ba, in har kana da hali to yana da kyau ma kai ka ɗauki nauyinsu na ciyar da su da shayar da su. Don ko ka ciyar da mahaifinka, ka ciyar da mahaifiyarka, ka ciyar da su, ka shayar da su, ka kula da su har Allah ya raba ku lafiya a cikin duniya, to fa baka biya su ba, baka biya su ba, saboda su abin da suka maka ya fi ƙarfin ka biya da taimako da zaka musu. To in kana da hali, su ba su da hali, ka ɗauki nauyinsu, ka ba su abincin da zaka ci. In so samu ne maka ba su wanda ma kai ɗin ba za ka ci da yaranka ba. Duk wani abu mai daɗi ka fara ba su, su ɗin su ci. Duk wani kaya, kar ka damu da saka kaya, kai ka sa kaya mai kyau ka bar iyayenka ba su sa kaya mai kyau ba.
Ko kuma gashi nan kai kana da kuɗi, kana jan mota mai tsada na miliyoyi, kana da gida, ka bar mahaifinka kuma a can ko sutura mai kyau babu tsakanin 'yan uwansa. Kaga wannan duka ba daidai ba ne. Yana da kyau a kyautata wa su iyaye. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce babu abin da zaka bayar na infaqi, na farko shine ka taimakawa wa iyaye, na biyunsu kuma shine mai al'aqrabina. Al'aqrabina su ne makusanta, 'yan uwa makusanta, zawil arham, kaman kani uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma kani da yaya uwa ɗaya, ko kuma mahaifinku ne ɗaya da sauransu, da kanwa da su baffanni da sauransu. Su wa'annan su ne ana ce musu aqrabin. Duk abin da zaka bayar ka taimaka musu, su ma su ne aula in ba su da shi, ba sai ka je ka duba wani a waje ba. A su na kusa da kai din, ka daina barin su su zo suna roƙonka ko kuma suna maka waya cewa wane ba mu da kaza, ba mu da kaza. Bai ma kamata ka bar su su kai wannan level ba. A'a, ka ba su, kai ka san su mabukata ne, to ka taimaka musu su aqrabin din. Sa'an nan kuma in Allah ya hore maka, ka taimaka wa yatama. Yatama kuma su ne marayu. In an ce yatim shine yaro ko kuma yarinyar da mahaifinta ya rasu ba ta kai shekaran balaga ba. Da zaran mutum ya balaga ba a ce masa maraya. To taimakawa marayu yana da kyau sosai, saboda kai ma baka sani ba. Kuma addinin Musulunci, Annabi alaihi salatu wasalam ya tabbatar da cewa idan kana taimakawa marayu, to kai ma fa in Allah ya sa ajalinka ya zama ka mutu kafin yaranka su yi girma, to sai kaga Allah subhanahu wataala ya kawo wanda zai taimaka wa naka 'ya'yan. Saboda haka kaman wa kanka kake in ka ba wa marayu, ba su ka baiwa ba, wa kanka kake yi. Allah sai ya kawo wanda zai ɗauki nauyin naka 'ya'yan. To ashe abun ma kaman kana zuba jari ne wa kanka, ba wa marayan kake yi ba. Wal yatama wal masakin. Wal masakin kuma su ne mabukata, miskini wanda ba shi da abun da zai ci na rana ɗaya, ko kuma ba shi da abun da zai saka, shi ma ka taimaka masa in Allah ya baka kuɗi. Wabni sabil shine matafiyi. Matafiyi ya tashi ne daga wani gari sai tafiyan ta yanke masa a wani garin inda watakila baya yana ma bukatan transport da zaka bashi ya karasa wannan tafiyansa, ko kuma nan zai zauna ya ɗanyi kwana 2 3, ko ma ba kuɗin motan ya samu ba, ka taimaka masa da abin da ya sawwaka, da abinci da sha da sauransu. In ma har mafaka ne, in dai baka jin tsoro zai maka barna, to babu laifi kaɗan a bashi. Shi yasa da mutanenmu in suna gini, yawanci ginin su za su ce akwai ɗakin baƙi wanda in bako ya zo za a sauke shi. Da yanzu zamani ne ya ɓaci, in ka samu mutum da baka san shi ba, to kaga za ka ji tsoron ka sauke shi kada kuma wani abu ya zo ya faru. To in dai kana shakkan irin wannan mutum, zai iya zuwa ya samu masu unguwanni ko kuma a kawo shi masallaci ya zauna, a san yadda za a taimaka masa har ya tafi. Wannan shine Ibnu sabil. Wa ma tafalu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Duk wani abun alheri da kuke yi, shi Allah subhanahu wataala ya san wannan abun.
كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya faralta muku jihadi, wato kaman mene ake cewa da Hausa, alqital, wannan yaƙi. Allah ya faranta muku ku muminai ku yi yaƙi, qitalul kufar, ku yi yaƙi, ku yaƙi kafirai. Shi kuma yaƙi wani abu ne wanda rai baya so. Mutum in ka ce masa ya fita yaƙi, to ransa baya so. Wal qitalu makruhun. Shi kuma ainihin yaƙi, a fito a yi yaƙi da kafirai, wani abu ne wanda rai baya so. Kutiba alaikum alqitalu wa huwa kurhun lakum. Allah ya rubuta muku, ya faranta muku yaƙi. Shi kuma wannan yaƙin nan Zukatanku ba sa son shi, wato kuna karhanta shi. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. To wataƙila fa za ku karhanta wani abu, kamar ba kwa son wani abu, ku tsani wani abu, amma shi wannan abun shi ne zai zama muku mafi alheri. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Za ku iya son wani abu, wato kamar na rayuwa kenan, ku zauna ba za ku fita yaƙi ba. Wa huwa sharrun lakum, ashe zaman kun nan kuma shi sharri ne a gare ku. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya sani, ya san abun da ku ba ku san shi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya san me yasa ya faranta muku wannan jihadi, cewa a fito a yi jihadi don a kare addinin musulunci kuma a kare martaban al'umma. Shi jihadi abu ne wanda rai baya so, amma shi tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta muku shi, to yana da kyau a shirya a yi shi. In har lokacinsa ya yi kuma shugabanni sun ce ku fito ku kare martaban addinin musulunci, to dole ne a fito a kare martaban addinin musulunci. Idan mutum ya mutu a jihadi, kaga shi ya zama shahidi, ya samu shahada kenan. Wannan shine abin da mu'mini zai alfahari da shi ranan tashi, ranan alkiyama. Kuma abubuwa da suke faruwa yanzu a cikin duniya, abubuwa ne wanda suke bukatan lokaci, wato abubuwa ne wanda suke bukatan a kare addinin musulunci. Saboda addinin musulunci yanzu yana fuskantan wani hatsari babba wanda ya shafi kowa da kowa. Kar mu ce mu muna nan a Najeriya ba abin da ya dame mu, amma yanzu abin da yake faruwa a duniya, ana ƙoƙarin addinin musulunci nan a ga ƙarshensa gaba ɗaya. A ga ƙarshensa, a raunata addini. Saboda haka duk wata ƙasa da ta kai ta kawo, dole ne Turawa gaba ɗaya bakinsu za su haɗu su je su afka musu da faɗa, kamar yanzu abin da yake faruwa da ƙasan Iran. Yawanci mutane ba su sani ba, wani sai ka ga zai ce maka ai ana faɗa ne da 'yan Shi'a. A wannan faɗa da ake na Iran, kar a ɗauka kamar da 'yan Shi'a ne. Shi ba Yahude, Yahudawa ne da 'yan Amerika ne suke yin wannan yaƙi. Shi ba Yahude fa bai san wani wannan Shi'a wannan sunna ba. A kowa a gurinsa ɗaya ne kawai. In ya tashi yaƙi to zai kashe kowa da kowa ne. Shi addinin musulunci ne baya so, baya son ka kace la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To su suna jin daɗi idan mu muna nan, in an taɓa Iran sai mu ce a wayannan 'yan Shi'a ne, ba mu aka taɓa ba. To in fa sun gama da Iran, za su hau kan 'yan sunnan kuma. Ƙasashe kamar su Saudi amma ba za su kuɓuta ba, su Turkiya, su Pakistan, su waye, wayannan duk ƙasashe masu ƙarfi na addinin musulunci, dole su ma sai an zo an kakkashe su, an kawo musu hari. Saboda haka faɗan nan kar a ɗauka kamar da 'yan Shi'a ake, ana yi ne da musulunci gaba ɗaya. Wannan ƙasan mu roƙi Allah subhanahu wataala, ko ma babu komai, ko ba za mu iya taimaka musu ba, tunda mu a nan ba mu da hali mu taimaka da kuɗi ko wani abu ko kuma mu taimaka da makamai. To amma babban abin da ya kamata mu taimaka musu da shi shine addu'a. Mu taimaka musu da addu'a. Shi kuma addu'a ba ƙaramin weapon ba ne. Addu'an nan mun rena, amma idan kana yi da daddare, kana yi kana tashi, duk lokacin da ka tashi ka sa su cikin addu'a, Allah ya ba su nasara akan America, Allah ya ba su nasara akan Yahudawa. Sa'annan kuma ka roƙi Allah subhanahu wataala, Allah ya sa a samu haɗin kai tsakanin musulmi. Shi maganar wannan ɗan Shi'a ne, gobe an taɓa Saudiya shi kenan ɗan Shi'a ya ce ai yanzu kuma an taɓa 'yan sunna. In gobe an je Pakistan sai a ce ai wayannan 'yan kaza ne. To wannan duka zance ne na mutanen da ba su san mai suke yi ba. Kuma Iran ƙasa ce ta musulmi, kuma ana musu wannan ne saboda taimakawa da suke yi wa Falasɗinawa. Kuma kar a manta cewa Falasɗinawan nan su fa 'yan sunna ne, ba 'yan Shi'a ba ne. To waye ne cikin ƙasashenmu na sunna wanda ya zo ya taimaka wa Falasɗinawa in ba ƙasar Iran ba? To ita Iran kuma yanzu suna son su gama da ita gaba ɗaya, tunda har ta kai matsayi ta taimaka wa wani ya yaƙi Yahudawa. To ana son a gama da su. In an gama da su kuma abun ba nan zai tsaya ba. Akwai abun da suke ce masa Isra'il kubra, wato suna son su tayar da wata ƙasa wanda ana ce mata Isra'il, wato babban Isra'il. Ita wannan ƙasa bodanta ba a nan inda yanzu take ɗin nan ba ne.
Bodanta ya shafi za su ɗauki ƙasan Jordan su mai da ita cikin Isra'il, za su ɗauki wani sashe daga ƙasan Misra, sa'annan za su ɗauki ƙasan Lebanon su mamaye ta, za su mamaye ƙasan Suriya, za su kuma mamaye a ƙasashe ƙanana na wayannan Larabawan nan da na sarakunan nan, su ma za su mamaye su. Sa'annan kuma su mamaye Iraq, wannan wurin kuma za su mamaye wani sashe daga ƙasan Turkiya. To wannan shine abin da suke ce mata Isra'ila kubra, wanda suna son su tayar da ita. Kuma duka yanzu faɗace-faɗace nan da ake, duka Turawa suna tare da su, har ma suna taimakawa da kuɗi ta wani hanya da su suke yi. Saboda haka mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ba mu haɗin kai, ya kuɓutar da mu daga sharrin wayannan Yahudawa da Amerika. Duk inda suka shiga, to fitina ne kawai za su kawo. Shi yasa zuwan su mu a nan Najeriya, an ce akwai sojoji na Amerika da aka suka samu aka ba su mafaka, sun fara zuwa. To nan ma fa ba abin da za su yi, za su zo maka ne da sunan Boko Haram, da sunan kidnappers da waye-waye, amma in sun zo sai dai su sake ba su makamai kuma su ci gaba da wa mutane barna. Saboda haka ina da a ce za su yaƙi 'yan ta'adda mutane su huta, ba za su yi wannan ba. Haka za yanzu ƙasashen Larabawan nan suna nan a wurare kamar Saudiya, suna da base, suna da sansani a Saudiya, suna da sansani a Emirat, suna da sansani a Kuwait. Duk kuma sansanonin su nan su suke controlling ɗinsu. Daga can ne suke amfani da jirage na leƙen asiri wanda za su yi wa musulmi barna. Shi yasa abun yana da hatsari sosai. Yanda yanzu ita Iran da ta tashi mayar da wannan, ta ina ji ta yi kai hari ma cikin wayannan ƙasashen. To amma ita Iran ba wai ta kai hari ne wa musulmin United Arab Emirates ko kuma wayansu ƙasashen nan ba, ita tana kai hari ne wa sansanonin. Tunda kaga makwabcinka bai kamata ya yadda makiyinka ya zo ya zauna tare da shi kuma ya ringa jifanka a cikin gida. In shi makwabcinka ne, kaga ya kamata ya hana wannan wanda zai zo ya maka barna. To kai kuma in ka tashi, tunda baka da wani abun da zaka jefa can ƙasashen nasu, ya zaka yi? Dole ne kai maka jefe shi inda ya jefe ka. To wannan duka fitintunu ne na Yahudawa wanda suke son su rikitar da al'amura na addinin Musulunci gaba ɗaya. Allah ya kiyaye mu daga sharrin su. Muna da wasu tambayoyi a nan da aka, akwai tambaya da aka yi jiya kenan, inda wannan ko malam da fatan an sha ruwa lafiya, Allah ya ƙara lafiya. Ina tambaya kamar haka: shin zan iya kamanta wani ko karanta ne na karanta wani tasbihi ko wani addu'a a cikin sujjada lokacin yin asham ko wani nafila? Wannan in na fahimci abun kaman wani irin addu'a ne zan yi idan na yi sujjada lokacin sallan asham ko kuma nafila. To dama idan mutum ya yi sujjada, addu'an da ana yi shine subhanallah, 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 subhanallah alazim ko subhanallah alazim. Idan mutum ya yi sujjada, subhana rabbiyal azim ko kuma subhana rabbiyal ala wa bihamdihi, shine addu'a da mutum zai yi. In kuma kaman sujjadan ta yi tsayi, to mutum zai iya yin wasu addu'o'i ma daban, kamar la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ko kuma addu'o'i dai na wato abinda mutum yana buƙata zai iya faɗa. Saboda shi bawa ba lokacin da kana kusa da Ubangiji kamar lokacin da kana cikin sujjada. To lokaci ne wanda idan sujjadan tana da ɗan tsawo, mutum zai iya yin addu'a ya roƙi Allah subhanahu wataala duk abin da yake buƙata. Wata tambayan kuma, shin me hukuncin wanda ya sha wani abu Kamar ORT ko wani abu makamancin haka don sauƙaƙa azumi. Don sauƙaƙa azumi, me hukuncin azuminsa? Wannan ai ba wani abu. In mutum zai sha ORT, in dai na fahimta, ko mutum zai sha ORT saboda kar ya ji kishirwa ko lokacin da yana cikin azumi da daddare ko lokacin sahur haka, wannan ba wani abu a ciki. Duk wani abun da mutum zai sha ya taimaka masa, ai dama sahur din amfaninsa kenan. Mutum zai yi sahur ne saboda ya taimaka wa kansa kada ya ji yunwa da rana. Yana daga cikin hikima na yin sahur. Saboda haka za ka ci abinci, ka sha ruwa, ka sha duk abin da zai taimaka maka ba za ka ji kishirwa ba, in dai har za ka samu ka sha. Matukar wannan abun ba haramun ba, Allah ya hana shi. In dai ya zamana wani abu ko ƙwaya ne ko wani abun da mutum zai sha ya rage masa kishirwa, to wannan ba shi da kyau. Amma in dai kamar su ORT ne, wannan ba wani abu a kai. Nan kuma tambaya na uku, shin me hukuncin wanda yana azumi ya yi brush da makilin, daga baya ya rinka jin taste ɗin makilin ɗin a bakinsa? Shin mene hukuncin azuminsa? Wannan shi makilin ko kuma su Close Up ba a yin brush da su idan mutum yana azumi, sabida a cikin makilin din akwai sinadarai da ake sawa wanda idan kayi zaka ji kaman abun yana ɗan sauka a makogaro. Saboda haka kada a yi brush da shi makilin din, sai dai ko shi brush kadai ba makilin a ciki, wannan babu laifi ka yi da shi. Kuma abun da ya kamata ka yi brush da shi shine aswaki. Kaga aswaki shi ba wata matsala ma a ciki, kuma ana samun ma ladan yin amfani da shi a azumi. Saboda haka su makilin da su Close Up duka ba a yin brush da su idan mutum yana cikin azumi, saboda ba kowane makilin ba ne wanda mutum ba zai shiga a makogwaro ba. To duk wani abin da za ka yi ya shiga makogwaronka, to yana hana azumi. Yana daga cikin mubtilatu sawm, akwai abin da yake bata azumi kenan, akwai kaman ridda. Akwai ridda, mutum ya yi ridda ya fita daga addinin Musulunci, shi ma wannan yana bata azumi. Akwai kuma mutum ya ci abinci da gangan, mutum ya ci abinci da gangan ko kuma ya sha wani abu da gangan, shi ma yana bata azumi. Sai dai idan ya ci abinci ko ya sha, ya manta, shi ya manta yana azumi sai ya sha ruwa, ko kuma ya manta yana azumi sai ya ci abinci, bayan ya ci abinci ya ƙoshi sai ya ga ashe shi fa yana azumi, to wannan babu laifi a ce a ciki. Annabi yana cewa innama at'amahu Allahu wa saqahu, wato Allah ne ya ciyar da shi kuma ya shayar da shi. Zai kame bakinsa bayan azumi, bayan in azumi ya ƙare sai kuma ya biya kwana guda ɗaya. Akwai kuma abun da kaman abun da ake sawa a hanci a ja, kaman irin abun mura-mura ɗin nan, shi ma yana ɓata azumi, saboda shi kaman mai ne, da zaran mutum ya ja zai in ya shaƙa zai shiga wannan ɗinsa. Sai kuma cikin abubuwa da suke ɓata azumi akwai ajjima fi nahari Ramadan, mutum ya yi jima'i ya sadu da iyalinsa a cikin wato nahar da rana a cikin watan azumi. Sai kuma yana daga cikin abubuwa da suke ɓata azumi, shi jima yana da wannan akwai qada a ciki da sai sannan kuma akwai kaffara. Idan mutum ya yi jima'i da matansa a watan azumi, to zai yi kaffara. Kaffara kuma dama abubuwa ne guda uku a jere. Itqu raqaba, mutum ya yantar da bawa. Shi wannan yanzu babu, ba cika samu ba a yantar da bawa din. Sai kuma siyamu wannan ko Siyamu shahrayn mutatabi'ain, mutum zai yi azumin wata 2 a jere babu gap tsakaninsu, kwana 60 kenan. Shine uquban mutumin da ya yi jima'i, ya sadu da iyalinsa a azumi. Sai kuma itamu 60 miskin, sai kuma ko kuma ciyar da miskinai 60. Kuma yana daga cikin abubuwa da suke bata azumi akwai inzalu almani. Mutum ne ya fitar da maniyi a jikinsa da gangan, kuma da gangan ya fitar da maniyi wajen yin taɓa mace ko wajen sumbatanta ko kuma istimna'i, wato mutum shi da gangan ya yi wasa da azzakarinsa har maniyi ya fito. Shi ma duka suna daga cikin mubtilatus sawm, suna ɓata azumi. Sai dai in ya kasance in inzal ɗin ya zamana kamar maniyin ya fita ne lokacin da mutum bai sani ba, kamar yana cikin bacci sai ya tashi ya ga ya yi mafarki ya ga maniyi, to wannan babu wani abu a ciki, mutum zai yi wanka ya yi alwalansa. To amma idan dai ya yi da gangan, to yana ɓata azumi. Sai kuma abun da yake ɓata azumi akwai al'ibra, kamar allura. Mutum a sa masa allura ko na drip ko kuma a sa masa wani allura da zai taimaka wanda ruwan nata zai shiga jikinsa, shi ma ba shi da kyau. Sai dai idan ya kasance alluran likita ya tabbatar cewa ruwan alluran nan baya zuwa ciki, baya kaiwa ciki, saboda in an sa maka allura kai ba za ka sani ba ruwan nan zai shiga ciki ne ko ba zai shiga ciki ba. To wannan likita ne musulmi shine zai tabbatar a allura sanfi kaza kaza in an sa tana shiga, tana kaiwa ciki, amma allura mai nau'i kaza kaza ba ta isowa ciki. To ita ce wanda ana ganin mutum zai iya sawa. Amma ita ɗin ma malamai sun ce in dai so samu ne, in dai cutan ba ta kai wani cuta ba, to ya kamata mutum ya haƙura, in ya sha ruwa sai ya je ya ɗauki ita alluransa ɗin. Allah ya shirye mu, Allah ya fahimtar da mu addinin musulunci, Allah ya kiyaye mu.
Wanda ya tafi da kiwo jiya.
Akwai wanda ya jefar da ki?
Eh, wani yana nan iya wurin 'yan agaji.
To akwai wanda ya jefar da makullinsa, 'yan agaji suna.